Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewar duka yau duka gobe shi ke sa baƙin ba'auzini yin tawaye. 'Yan sandan nan da ke satar hanya suna shigowa Kano sun kutsa wani gida a Gwale sun kuma kama matar aure don kawai ana zargin ƙanin mijinta da aikata laifi. Lamarin da masana shari'a ke cewar cin zali da gudun wuce sa'a ne ke sa jami'an tsaron na rikidewa zuwa Yajuju wa Majuju. Turnuƙu faɗan iblisai, wasu ƙatti 'yan gida ɗaya sun fuskanci tuhuma a gaban alƙali bisa zargin yi wa wata mata taron dangi, har ma ake zargin guda daga cikinsu ya cizge wa matar hancinta, kuma an nemi guntun an rasa. Ƙaddara ko ganganci, wani mutum ya yi amarya kuma bayan kammala biki da kwana 12 ya gano ashe dai amaryar tasa namiji ce. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyinku da kuka ajiye a shafinmu na Facebook kan batun ƙudurin dokar hana jami'an gwamnati da iyalansu zuwa makarantun kuɗi ko asibitoci masu zaman kansu. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu ɗauko shirin ne da wani nau'in cin zali da fin ƙarfi da wasu ɓata gari daga cikin 'yan sanda ke yi. Wataƙila saboda raini ga al'ummar Kanawa ko kuma saboda al'adar nan ta dogaro ga Allah da aka san musulmin Arewa na da shi, don haka ake amfani da wannan tawakkali ana murƙushe shi. Wato idan ba ku manta ba, a baya mun sha ƙwarbai da irin waɗannan jami'ai da ake wallakabi da Yajuju wa Majuju, waɗanda ke baro jihohinsu da suke aiki su zo Kano su kwashi mutane kuma su yanka musu farashi sai sun fanshi kansu. Ko da ke dole a jinjina wa manyan 'yan sanda na wancan lokaci a nan Kano da suka yi tsayuwar gwaman jaki na hana wannan sari kanoki. Sai dai aya cewar abin kwanciya tashi, domin yanzu haka wasu jami'an 'yan sanda daga Legas sun shigo Kano, kuma tun da asuba suka kutsa gidan wani mutum mai suna Abdullahi Ibrahim Rabiu da ke karamar hukumar Gwale da sunan cewar sun zo kama shi. Kuma abin mamaki, wai kare da tallan tsire, ko kuma abin da Bahaushe kan ce wai girma ya faɗi raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki. Domin a lokacin da suka isa gidan, wanda suke nema ɗin baya nan, kawai sai suka kama matarsa ta aure suka ta sakiyarta suka tafi da ita har Legas ba tare da wata takarda ta kotu ba. Ko da yake dai sai da aka ɗauki lokaci kafin ma a gano inda waɗannan 'yan sanda suka kai wannan mata. Amma a ƙarshe ma wai mijin nata ba fa shi ne ya aikata laifin da ake zargi ba, a'a, ana dai zargin cewa wanda su 'yan sandan suke nema na ainihi yana da alaƙa ta jini da shi mijin wannan mata. Don haka wai aka taho takanas ta Kano tun daga Iko zuwa Kano domin kawai kama wanda ake zargin ɗan uwansa. Ka ji fa mai sauraro, wani ya yi laifi kawai sai a kama ɗan uwansa, kuma ko da ɗan uwan nasa ba a same shi ba sai aka fake da kama matarsa. Ka ji wani zaƙin zaƙa fere da ƙoƙarin gudun wuce sa'a. Wai, kaga jami'anmu na gargajiya kenan, aikinsu da ƙwarewarsu baya tashi sai akan farar hula. Yanzu haka dai ofishin lauyoyi na M Umar Liya Anko sun rubuta wasiƙar koke zuwa ofishin babban sifetin 'yan sandan ƙasar nan wajen neman haƙƙin wannan mata tare da neman lallai a gurfanar da waɗannan 'yan sanda masu gudun wuce sa'a a gaban kuliya kafin su zame wa rundunar 'yan sanda a wutan fuka-fuki lalata abokin tashi. Umar Kairi Ibrahim ita ce matar da yanzu haka ta ce tana cikin fargaba bayan galabaitar da ita da waɗannan jami'ai suka yi.
A taimaka min a ƙwatan min haƙƙina saboda ni ban aikata komai ba. Sun zo mana ƙarfe 4 na asuba. ‘Ya'yana za su tafi masallaci, kawai muka ga mutane sun shigo mana. Mu ca muke ma masu ƙwacen waya ne, an kama shi. Sai na zo ina cewa su taimaka su cika min ɗana. Suka ce wai mijina suke nema. Na ce musu sun zata wannan mijina ne, ba shi ba ne ba. To ya kuɓuce ya gudu. Da ya gudu sai suka ce da ni za su tafi. Mu kuma ba mu san dalilin yin haka ba. Shine suka tafi da ni, ba su gaya wa kowa inda za su kai ni ba. Suka hana ni aron waya in gaya wa 'yan uwana su san inda nake. Suka yi ta cin zarafina suna wulaƙanta ni.
To.
To shin ya halatta a ce 'yan sanda sun kama wani bisa laifin wani, balle ma a ce sun yi tattaki daga Iko zuwa Kano kuma su rasa wanda za su kama sai matar aure mai shayarwa, su kuma bar mata abin da take shayarwa su tafi da ita? Dillalin wada dai shi ya san kuɗin jariri, domin mun miƙa wannan tambaya ga ahalin zikiri, inda muka tuntuɓi lauyan nan mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, Barista Abba Hikima Fage, wanda ya ce ai an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, don kuwa zalunci ne zalla da tsabar rainin wayo kan sa a kama wani saboda laifin wani, musamman ma batun shiga cikin gidan matan aure babu waranti. Ga dai barista.
Kowa ya san cewa ba a kama wani da laifin wani. Dokokin Najeriya sun haramta wannan a gurare da dama mabambanta. Kotuna sun yi pronouncements. In fact, Police Act da aka yi shi na 2020 da kansa ya fito ya faɗa cewa ba a kama wani a madadin wani. Wannan ba daidai ba ne. Ko kotu za a kai mutum, a inda wanda ake zargi ko wanda ake tuhuma yake, a nan ake yin shari'a. Saboda haka wannan abun da ake na ɗaukan mutum a kai shi wata uwa duniya, maganan gaskiya shiga haƙƙinsa ne, kuma ya kamata lallai hukumomi su kula da wannan. Kuma ina ganin akwai buƙatar ma gaskiya duka ma a haɗa ƙarfi da ƙarfi a samu wata matsaya akan abubuwan da ake yi. Ba wai so ake a goya masu laifi baya ba ko wanda ake zargi baya ba ko kuma ya zama a hana, amma lallai ya kamata ko zargin mutum ake yi, to wannan baya nuna cewa wato duka 'yancinsa da haƙƙoƙin shi sun tafi, dole sai an ban mai haƙƙinsa.
To kan wannan batu ma mun zanta da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya ce su kansu suna takaicin rashin bin ka'ida wajen aiki, amma zai turo da layin karta kwana na ƙorafi mallakar rundunar 'yan sandan Legas, kuma da zarar ya aiko za mu buga mu ji ba'asi. Masauraro, yau a nan za mu jingine wannan batu tare da yin kira ga mahukunta da su sa ido kan irin waɗannan mutane cikin kaki da ke tsallake iyaka. To a nan kuma turnuƙu faɗan iblisai, haɗari ba sai a mota ba. Wata mata da ta ranta kuɗi aka saya wata amarya kayan ɗaki ta gamu daga manta bayan da ta je gidan domin karɓar bashin nata, inda wata mata da ƙaninta suka yi mata taron dangi har mata kai sun cizge mata hanci. An kuma nemi guntun hancin an rasa. Allah dai ya sa ba haɗe shi aka yi ba. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
Tun da fara dai an gurfanar da Hassana Usman da kuma Umar Usman a gaban kotun majistare da ke zamanta a Kyam ɗauke takardar tuhumar samar da rauni. Bayan karanto musu sun musanta, kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali, amma bayan zaman sati 2 suka sami beli, kuma aka sanya ranar 19 ga watan 8 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Asali dai Rahama Ayuba Rijiyar Lemo ita ce ta yi ƙara Hassana da Umar, inda ta ce ta je gidan karɓar kuɗin da ta ranta mata, wato naira 650,000, wanda ta yi bikin 'yarta, amma sai ake zargin sun lakaɗa mata duka har ake zargin Umar ya cirewa Rahama rabin hancinta. A wani labarin kuma daga kotun majistiri mai lamba 12 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Binta Ahmad Muhammad, 'yan sanda ne suka gurfanar da Abubakar Salisu wanda aka fi sani 30-30 bisa kushe tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da shiga ƙungiyar 'yan daba da kuma samu da na rauni. Jami'in kotu Mustapha Ɗanbatta shine ya karanto masa, kuma nan take ya musanta, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 19 ga watan 8 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Ana da zarginsa da sassara wani ɗan sintiri a unguwar Sharaɗa mai suna Naziru Zakariya tare da abokansa, amma dukkaninsu sun tsere. Kuma lamarin ya faru tun cikin azumi, shi kuma ya dawo. Bayan dawar tasa jami'an tsaro suka dakume shi. Bayan fita da kotun, ɗan sintirin wato Naziru Zakariya ya yi filin inda naka ƙarin bayani.
Mun kawo ƙara ne saboda sarata da aka yi. Wata rana mun fito patrol, sai muka haɗu da wasu ɓata gari. Muna haɗuwa da su kawai sai sara suka sare ni a ka, suka sare ni a hannu. To daga baya sai suka gudu. Yanzu kuma Allah ya dawo da su, aka kama su, shine aka kawo mu kotu. Yau ga mu a kotu. Bukata ta shine kotu ta yi adalci ta bi min haƙƙina.
Shi ma dagacin Sharaɗa Ilyas Ma'aza Sharaɗa ya yi filin inda ranka ƙarin haske dangane da lamarin da ya faru a can baya.
Dab da azumi na samu rahoto na yadda wani yaro mai suna 30-30 ya saran mini dan bijilan. To kuma an sari dan bijilan kamar dagaci aka sara. Lokacin da ya aikata wannan laifin da shi da yan uwansa duk sun gudu. Kuma ni alƙawari na ko shekara nawa ne in dai sun dawo sai mun yi wannan kes din. Saboda haka yanzu Allah ya taimake mu yan bijilan suka kama shi bayan ya gama gudun ya dawo Sharaɗa. Yanzu kuma gashi mun zo mun biyo kes din zuwa kotu. Kuma sai mun ga inda ƙarfin ya ƙare.
To an gaishe ka Baka Noma, amma fa jiki magayi, idan ka ƙi noma ka yi awo. Can kuwa daga birnin Damaturin jihar Yobe wani mutum ne ya kukan kura tare da yanko tsabga yana yunkurin zane wata ma'aikaciyar jinya a asibiti. Dan kawai yana zargin ta yi shakulatin ɓangaro da mara lafiyar da ya kawo. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da cikakken bayani.
Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan mai suna SP Abdulkarimu Dungus ya bayyana cewar a yanzu haka tuni rundunar 'yan sandan ta samu nasarar sabki wannan mutum mai suna Usman Ahmad mai shekaru 40 a duniya da ake zargi da ɗaukar tsabga ya kuma yi ƙoƙarin zane wata ma'aikaciyar jiya a babban asibitin Yoban wai don kawai saboda ya zarge ta da yin sakaci da ƙin kula da ɗan uwansa wanda ya kashe magashiyan asibitin yake kuma neman kulawar likitoci. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa ko da shi wannan matashi ya zo asibitin ya iske cewa malamar jiyar tana duba wasu marasa lafiya ne daban, lamarin da ya sanya bata ba shi kulawar da ya dace ba. Shi kuma ya fusata tare da fita waje ya kuma tsinko da ribejiya tare da cire ganyenta ya zabi tsabga mai zafi kanta. Sai dai tun kafin ya hauta da duka wasu maza da masu gadin asibitin suka yi ta maza tare da damƙe shi. A yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Yobe CP Emmanuel Ado ya gargaɗi al'umma da su daina cin zarafin ma'aikatan asibitin tare da yin alkawarin cewa za su gurfanar da shi wannan mutum da suka kama a gaban alkali da zarar sun kammala bincike.
To Allah ya kiyaye. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To da wannan kuma bari mu tsallaka ƙasar Indonesia inda aka yi wa wani mutum fafa lolo samfurin ƙawajo bayan da ya auri mata, amma kwanaki 12 da auren ya gano ashe amaryan namiji ne. Wakilin Abba Isa Muhammad na da cikakken bayani.
Tun da fari dai AK ya haɗu da sahibar tasa mai suna Adinda Kanzi lokacin da yake gararan ba a shafin sada zumunta tun a shekarar 2023, kuma hoton da gardin ya saka a shafinsa ya ɗauki hankalin AK, nan take ya faɗa soyayya tare da sanar da magabatansa domin dai su tsoma baki ya angwance da wannan sahiba tasa gudun kutse irin na let kwama. Sai dai tun bayan ɗaura auren ne amarya ta shiga sinke-sinke tare da kaucewa yin tozali da abokan ango ko danginsa. Jaridar South China Morning Post ta rawaito cewa amarya Adandi ta sanya hijabi ne mai lulluɓe fuska baki ɗaya domin dai kada AK ya gano bigi bagiran da aka yi masa. Rahotanni dai sun bayyana cewar tun a shekarar 2020 wannan katon gardi ya fara shiga irin ta mata tare da lankwashe muryarsa zuwa ta budurwa mai zazzakan murya. A cewar rahoton binciken 'yan sanda a ƙasar, Adinda, wanda asalin sunansa shine Ash, ya amsa cewar ya yaudari AK ne da nufin sace dukiyarsa. Yanzu haka kuma tuni 'yan sandan suka gurfanar da shi a gaban kotu bisa tuhumar damfara da yunkurin aikata cuta, laifin da idan ya tabbata zai shafe shekaru 4 a gidan gyaran hali. Lamarin dai ya girgiza jama'a a kafafen sada zumunta inda da dama ke bayyana alhininsu da tausayawa AK.
Lallai fa, to kaga kenan kowa ya duba amaryarsa, tunda an ce idan har gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa wa naka ruwa. To yanzu kuwa ga fanninmu na In Za Ka Ji Ka Ji, inda wakilin Maƙili Garba Diso zai kawo mana labarin wani mutum da ya ce ya yi shekara da shekaru ba tare da ya ci abinci ba. Aƙili, gare ka.
Dattijan dai ɗan asalin ƙasar Indiya mai suna Prahlad Jani, wanda aka fi sani da Mataji, ya shafe fiye da shekaru sama da 70 cir ba tare da ya ci abinci ko wani abin sha ba. Tun da fari dai wannan mutumi mai suna Jani ya bayyana cewa dalilin wannan yajin aiki da ya yi na ƙauracewa cin abincin ya biyo bayan wata kyakkyawar ruhaniya mai suna Amba Mata, wanda ya bayyana cewa sun kulla abota da shi tun yana ɗan shekara 11 kacal a duniya, inda yake cewa wai ta albarkace shi da ikon rayuwa ba tare da buƙatar cin abinci ba. A shekara ta 2003 zuwa shekarar 2010, likitoci a ƙasar ta India sun killace shi domin gudanar da bincike na kimiyya kan wannan baiwa ta mutumin, inda aka sanya na'urori da kyamarori sama da guda 100 domin dai a tabbatar da wannan baiwa ta rashin cin abinci da mutumin ke da ita. Mai sauraro, babban abin da zai baka mamaki shine yadda wannan bincike ya tabbatar da cewa wannan mutumi fa bai ci wani abinci ko kuma ya sha komai ba na tsawon kwanaki sama da 30, amma jikinsa bai nuna wata matsala ba. Yanzu misali mai sauraro, yadda ake fama da kebura a ƙasar nan, a ce ka sami irin wannan baiwa ta daina cin abinci da kai da iyalanka kuma za ku iya ci gaba da rayuwar. Yaya kenan? Wannan tambaya ce da za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a kanta ta shafukanmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya.
To in za ku ji ku ji.
Da wannan kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook a Freedom Radio Najeriya, inda wakilinmu Abdulrahman Ado Baba zai karanto mana yadda kuka tafka muhawara kan labarin ƙudurin dokar nan da zai hana 'yan siyasa da jami'an gwamnati kai 'ya'yansu makarantun kuɗi ko asibitoci masu zaman kansu.
To za mu fara da ra'ayin Aliyu M. Umar, wanda yake cewa a cikin biyu za a yi ɗaya. Idan an tabbatar da ita, to karatun zai zama na kuɗi ne, ɗan talaka ba zai iya yi ba saboda tsadar shi, ko kuma su ƙi amincewa da ita dokar, a ci gaba da tafiya kamar yadda ake a yanzu. Inda Mas'ud Umar ke cewa don Allah karatu na 10 a kira ni please. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, mu kam shine fatanmu, a ra'ayin Nasir Adam. Shi kuwa Usman Adamu cewa yayi, ai dokokin ma ba sa aiki da su. Ai ko karatu 1000 za a yi ba za su yi ba. Tab, in ji Jibrin Adam Alhassan. Idan muka je ga ra'ayin Shafi'u Adamu kuwa ya wallafa cewa za a iya yi, amma za su samo wata maɓulla a dokar ko kuma su ƙirƙiri wasu special makarantu wanda na 'ya'yansu ne. Mustapha Shehu Imam ya ce, wallahi duk makarantun da suke a ƙasar nan nasu ne, ba za su iya ba wallahi. A ra'ayin ambasada Abubakar Abdullahi Jibrin cewa yayi, shin an gyara makarantun da asibitocin gwamnatin? Yaudara ce, wallahi ai ba gyaran suke so ba, a ra'ayin Aliyu Haidar Siraj Haruna. Mun ji wannan saura aiwatarwa, ra'ayin saurayin 'yar jarida Muhiddin B. Lawal Cigari. Inda Umar Alhassan cewa ya ƙaryar banza, kai a Najeriya kake bana son hauka. Bari mu je ga ra'ayin Ya'u A. Abdullahi, inda ya wallafa in ka ga bai yiwu ba to ba a yi ba ne, amma ana yi sai ya yiwu. Shi kuwa Abdulkadir Abdullahi a ra'ayinsa cewa ya ɗan majalisa ya yi abin da ya dace. To bari mu karkare da ra'ayin Usman Salisu wanda ke cewa wannan a ƙarshe ma za a watsar da zancen, za ku bani labari.
To ku ci gaba da shiga wannan shafi domin tafka muhawara kan labarin da muka saka, domin mu kuma mu kawo nan mu karanto muku su. To mata sara kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, amma kafin mu sallame ga takardun neman taimako, inda za mu fara da takardar neman taimako ta Salama Abdullahi, wacce mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke neman naira 166,000 domin kulawa da lafiyarta. Ta ce ba ta da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Sani Muhammad, wanda shi kuma yake neman naira 65,250 a matsayin kuɗin da mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke nema domin yi masa wani hoto na musamman a gano ainihin abin da ke damun sa ƙirji. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan na shirin zai dasa aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Freedom Radio muryar jama'a, sai kuma abokan aiki Yusuf Abdullahi Aminu Abdu Baka Noma da Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da tallafin Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.